Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan bidiyo zai yi bayani ne yadda mutum zai je yayi KYC, yayi connecting MetaMask ɗin shi, yayi KYC. So farko dai, kafin mutum ma dai ya fara yin ƙoƙarin yin KYC ɗin, ya tanaji BNB ɗin shi aƙalla na $2 a cikin MetaMask ɗin shi, kun gane ko? So idan ka tanaji BNB ɗinka na $2 a cikin MetaMask ɗinka, so sai ka shigo cikin account ɗinka kamar haka. In ka shigo, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guraren guda uku, ka gane ko? Sai ku taɓa shi kamar haka. Idan kun taɓa ɗigo-ɗigo ɗin, ga share nan, kun ga share? Sai ku taɓa share ɗin. Idan mutum ya taɓa share, to copy zai yi, ga copy nan, sai kai copy. To idan mun yi copy, abin da za mu yi, za mu tafi cikin MetaMask ne kai tsaye. Ban son bidiyon ya tsawo, so za mu tafi cikin MetaMask. So yawwa, so bayan mun riga mun shigo cikin MetaMask ɗinmu kamar haka, so abin da za mu yi shi ne za mu ɗaga kanmu mu kalli nan guraren, shin nan guraren yana kan network na BNB ne ko yana kan wane network ne? Dole za ka bar shi akan network na BNB, kun gane ko? Za ka taɓa nan guraren ka duba, kun ga nan duka network ne nan, nan blockchain kenan, kun gane ko? So blockchain kenan. So duk wanda ka taɓa nan guraren shi zai bayyana a can, kuma bayanan shi za ka gani. To sai ka taɓa BNB, kun gane ko? Idan ma ka taɓa nan guraren, so baka gan su ba, kun gane ko? Baku gani ba, sai ku taɓa add ɗin nan. Baku ga BNB a nan ba, sai ku taɓa add ɗin nan. Kuna taɓa add ɗin nan, a nan guraren za ku ga BNB a nan, BNB da Matic da waye waye, a nan za ku gan shi. Kuna ganin shi, sai ku yi adding. Kuna adding, shikenan. Bari mu yi adding Arbitrum dai, dama already mun yi adding. Kuna adding ɗin shi, za ku ga network ɗin ya je ya zauna a can, kun gane ko? So wannan shikenan. So idan kun yi haka, sai mu dawo. Kun ga dai nan guraren already ga shi nan mun sa BNB ɗinmu a nan, ga network ɗinmu a nan, kuma ga BNB ɗinmu, smart chain ɗinmu muna da shi na kusan $10, kun gane ko? To muna da BNB na $10. Abin da za mu yi na gaba shine za mu zo mu taɓa, bayan ka kwafo wannan link ɗin fa, za ka zo ka taɓa wannan browser ɗin nan. To kana taɓa browser ɗin nan haka, so za ka jira shi zai buɗe. Za mu ɗan jira ya buɗe. So bayan ya riga ya buɗe nan gurin kamar haka, domin idan har kun taɓa sa wani link haka kamar yadda muka yi program akan MetaMask, to idan kuka shigo kuka ga ya nuna muku bai nuna muku nan ba, to home za ku taɓa, ga home nan, kun gane ko? Wannan shi za ku taɓa. Kuna taɓa shi, zai buɗe muku nan gurin kamar haka. In ya buɗe muku nan gurin kamar haka, sai ku taɓa search engine ɗin nan. To mun taɓa search engine, sai mu yi pasting ɗin abin da muka kwafo a can baya, kun gane ko? Idan muka yi pasting ɗin shi, sai mu zo mu taɓa mene? Enter. Ga shi nan a ƙasan buttons. To za mu jira, za ku ga zai shigar da mu ne cikin mene? Cikin account ɗinmu. Alhamdulillah, kun ga ya kawo mu cikin nan guraren. So idan har ya shigo da ku nan ciki, abin da za ku yi shine za ku zo ku saka username ɗin da kuka yi amfani, za ku yi login ɗin account ɗin ne, kun gane ko? Ga shi nan, so ga shi nan mun yi login, za mu yi login ɗin shi. So kun gane ko? So mun riga mun sa account ɗin. Me za mu yi? Sai mu yi login, sai mu taɓa login. Ga shi nan. So alhamdulillah, kun ga mun taɓa login, ya shigo da mu cikin account ɗinmu kamar haka. So idan har ya shigo da mu cikin account ɗinmu, ga wani guri nan da aka sa mene? Connect wallet. Shi za mu taɓa connect wallet. Bari mu taɓa mu yi connecting, za mu yi approve, kun gane ko? So alhamdulillah, kun ga already mun yi connecting wallet ɗinmu. So bari mu je ƙasa ku gani. In kuka duba nan guraren, za ku ga wannan account ɗin, kun ga KYC account status not yet completed, ma'ana ba a yi KYC ɗin shi ba, yanzu ne za mu yi KYC ɗin. To abin da za mu yi shine za mu zo nan sama, ga inda aka saka mene? Complete KYC. Bayan mun yi connecting ɗin nan, to za mu ƙara taɓa complete KYC. Duk a nan za mu gama komai da komai. Shikenan, za mu yi approve, za su ciri gas fee, kun gane ko? Za mu yi approve. To submitted, transaction submitted. So bari mu jira. So alhamdulillahi, transaction completed. So alhamdulillah, kun ga menene? Mun riga mun yi KYC, mun riga mun kammala. Suka ce menene? Withdrawal in May 2024, ma'ana zan yi withdrawal a wannan account ɗin, za a yi withdrawal ɗin shi May, on May, kun gane ko? 2024. Shi yasa na gaya muku wannan project an riga an cinye shi, so sai kowa ya ƙoƙari ya zo ya sami abin da ya sama, ma'ana ya samu rabon shi, kun gane ko?
So kun ga nan guraren me suka ce nan? KYC account status completed. So abin da nake so zan ɗan ja hankalin mu a nan shine, kun ga wannan program ɗin, mutum abin da zai iya samu a daily, abin da zaka iya samu shine 0.3, abin da zaka iya samu daily kenan. Inda zaku gane wannan ya sha bamban da project ɗin da muke yi. Wani zaka ga a daily ma ka samu guda 100, 80, 1000, kun gane? Amma wannan aka ce zaka samu ƙwara 0.3 ne kacal, in har ya zama cewa ma kana mining ɗin successfully. Yanzu ma za mu taɓa mining ne daga nan kawai directly. So idan har ya kasance haka ana ba da shi haka, to ya kake ganin darajar shi za ta zo? To kun ga wannan abu ne wanda ya kamata mu mai da hankali. Wannan account ɗin ma fa dan yana da referral ne, kun gan shi nan yana da referral ne. Kwata-kwata account ɗin nan ba a daidai da fara shi ba, kun gane ko? Dan ma yana da referral ne, ga su nan. So abin da nake so in ja hankalinmu shine, lallai duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, so yayi ƙoƙari ya fara mining, kun gane ko? Zan aje link a ƙasan wannan bidiyo, kuma zan yi ƙoƙari duk wanda yake neman gas fee na BNB, to ya mun magana a private. So zan gaya mishi abin da zai biya a siyan mishi a Binance ko a wata exchanger, a tura mishi ya je ya KYC. Illa iyaka zan gaya maka abin da zan caje ka na gas fee da kuma na kuɗin wannan dala ɗin. Aƙalla dai kana buƙatar $2 na shi KYC ɗin, sannan kuma cajin ka, so zan gaya maka abin da zaka biya na caji, sai a tura maka abin nan ɗinka ka je kai KYC ɗinka. Wannan shine bidiyon insha Allahu a taƙaice. Nan zan bar ku insha Allahu rabbi. Zan dai ajiye bidiyo link, wanda bai rijista ba ya je ya buɗe ya fara mining, kun gane ko? 24 hours ka riƙa samun 0.3, ko yaya ne ka samu, ya fi a ce baka da shi. Wannan shine. To Allah ya datar da mu, Allah ya shige mana gaba ya rabbul alamin. Kar a manta a je a kunna BNB network, a turo BNB a kai, kun gane ko? So wannan shine, Allah ya datar da mu.